Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 17.
Tunani na shiga ina ta tafi. Inda akwatin take ajiye na duba, nan ma babu. Hakan ya tabbatar min da fitar da ta yi ba ta je ta dawo ba ce. Ƙila gida ta koma, amma me yasa za ta tafi ba ta gaya min ba? Ji ne hankali na ya tashi. Kadda Bilal ya dawo ya kore ta, amma kuma da ya dawo gidan ai dole zai tashe ni. Ko da yake tunda ba abin ƙwarai zai yi ba, ba lalle ya tashe ni ba, tunda ya san zan hana. Duk sai na ji babu daɗi. Layinta na shiga kira, waya ta yi ta ringin ba a amsa ba. Da na sake kira kuma sai na ji ta a kashe. Har na mai da akalar kiran ga Bilal sai kuma na katse. Na bari idan ya dawo zan ji dalilin da yasa bai haƙura ba ya kore ta. Haka na ƙarasa wunin rai babu daɗi. 5:30 ya dawo, sallama ma ciki ciki yayi. Bai amsa sanin da zuwan da nake masa ba ya wuce ɗaki. Sai na tashi na bi shi. Ganin ya shiga wanka sai na koma na haɗa masa kayan abinci. Shinkafa da wake da mai da yaji ne, dan ba ni da ko ƙwayar attaruhu balle ne miya ko jalof. Na san kuma yadda yake fushin nan ba siyowa zai ba. Har na zauna na manta ban aje masa ruwa ba, na koma na ɗauko da sauran zoɓo roba ɗaya da Fadila ta rage bata shanye ba. Yana ci ina satar kallonsa, yadda ka san mai cin guba. Na tabbatar har da yunwa ta sa shi ya ci ba tare da ya ƙorafi ba. Sai da ya kammala da cikin falon kafin na matsa kusa da shi ina cewa kuma ɗazu da ka dawo sai baka tashe ni ba. Kallon rashin fahimta ya min. Ban damu ba na ci gaba da cewa yanzu saboda Allah da yadda ne maka magana baka haƙura ba sai da ka ce ta tafi. Haba Bilal, a zatona ko wata bare ce ta zo cin arziki ba za ka kore ta ba, balle kuma ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya. Ashe ma duk faɗin da kake tana da matsayi a gurinka duk surutu ne. Gaskiya baka kyauta ba, kuma ban ji daɗi ba. Gashi na kira wayarta ma bata amsa ba, kuma na san fushi tai. Kanzil bai ce mun ba. Abu ga mai ciki, abu kaɗan sai ya hasala ni. Duk hidimomin su shara, mofin yayi, ya yi shirin aiki ya fita. Sai da ya fita na tuna ban tambaye shi zan fita ba. A waya na kira shi na ce masa zan je gida in duba Amira dan ta yi zazzaɓi. Sai ya ce min na bari idan ya dawo sai mu je tare. Na sake gwada kiran Fadila, ta buɗe wayar amma haka ta ƙara ciringin bata amsa ba. Sai na kira Abubakar, da hankalina ya kasa kwanciya, yana so na tabbatar da lafiyarta, tunda ko babu komai daga gidana ta tafi. Abubakar ya ce min ta koma gida, ta je wai tana kuka, ya tambaye ta me ya faru ta ki gaya masa. Sanin da ya ba zai wuce ita da Bilal ba ne yasa shi ma bai biyo kadin dawowar ta ba. Kuma yau da safen ta tafi gidan Anta Amina babbar yayarsu. Ni dai tunda na ji tana lafiya shikenan, can su karata. Dan uwanta shi ya kore ta ba ni ba. Kwana 3 tsakanin Hajja ta dawo. Ita da aka ce za ta yi sati 2, dan ana gobe za ta dawo ɗin Bilal ya gaya min. Da yake na je gida na samo 'yan kuɗi, sai na yi amfani da su na yi cefane, na mata girki. Yadda na ga Anti Labiba tana yi idan surukarta ta yi tafiya ta dawo, za ta mata girke-girke ta kai mata. Da wuri suka iso don asubanci suka yo, kamar sanda za su tafi. Da la'asar bayan ya dawo aiki ya wanka, na kwashi kwanuka ya goya na a mashin muka tafi. Rabon ayi, da a ce na san abin da yake jira na a gidan, da ban yi gigiwa zuwa mata sanu da zuwa ba. Da yaya uwa wadda Bilal yake bi muka fara cin karo a soro za ta fita, mu kuma za mu shiga. Da fara'a na gaishe ta. Irin kallon banzan da ta watsa min haɗi da tsaki ya sa jikina ya sanyi laƙwas. Na bi bayan Bilal da dama bai tsaya ba. Yanzu ki har kina da kunya da zaki sake tako ƙafa ki cikin gidan uban Fadila? Kalaman da Hajja ta yi min maraba da su kenan. Na yi zukuɗi ina ƙoƙarin tantance inda maganganun suka dosa, amma na kasa. Sai kawai na zira mata ido ina jin irin cin mutuncin da take min. A maganganun nata ne nasarar gano akan Fadila take. Ba ni kaɗai ba, hatta iyayena da ke can gida ba su san waina da ake toya ba, sai da suka amsa nasa rabon cin mutuncin a gurin Hajja. Daɗin abin tun kafin ubanki ya san zai yi arziki a duniyar nan uban Fadila yayi, da har zaki mata gorin gida. Gidan ma na ɗan uwanta da idan ya faɗi ya mutu yanzu tana da gadansa. Ko da yake ba laifinki ba ne, laifinsa ne da ya barki kika bararraje har kike tunanin kin ci gida, sai wanda kika ga dama sannan zai shiga ya zauna. Ta faɗi tana kumfar baki. Sautin kukan da nake yi ƙasa-ƙasa ya ƙaru. A duniya kamun komai kar ka zagi iyayena ko ka ci mutuncinsu. Haba Hajja, Ki bari mana, ya isa haka. Na ji muryar Bilal. Sai na ɗaga kaina na kalle shi, dan ban yi zaton yana ɗakin a tsaye Hajja take min wannan tijarar ba, kuma ya shiru. Yanzu kana tsaye kana ji ana tuhumata da laifin da ka aikata? Na faɗa cikin kuka. Ya kalle ni ce ban gane ba. Kan Hajja na juya ina kuka, na ce Allah shi ne shaidata, ni ban kori Fadila ba. Idan kuma za ta faɗi gaskiya, ni ko kallon banza bai haɗa ni da ita ba, balle na ce ta bar gida. Ina ruwana da zamanta? Shi ne mai gida ai, gashi nan shi ya ce baya buƙatar zamanta. Kuma Allah shaida ne, sanda ya kore ta ma bana gurin. Kuma kana tsaye kana kallo ana tuhumata, amma ba za ka faɗi gaskiya abin da ya faru ba. Na ƙarasa ina kallon Bilal da ya tsuke fuska yana muzurai. Hajja ta rarka salati ta shiga tafa hannuwa tana faɗin ba shakka. Yau na ga inda ake bariki. Kai Bilal, uwarka Halima tana magana, sai ka rufe yanda duka saboda na mata ƙazafi. Maimakon ya kare ni sai gani na ya juya ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Ita ko kamar an iza wuta, ta ci gaba da maganganu tana faɗar duk abin da ya zo bakinta. Da kyar ina ganin dishi-dishi na miƙe, jin tijara ba mai ƙarewa ba ce. Allah ya taimake ni ina fita daga gidan na samu Napep, kai tsaye na wuce gidanmu. Ina rusa kuka na shiga gidan ba tare da na yi ko sallama ba. Mai Napep ɗin ya biyo ni yana tambayar kuɗinsa. A ƙasa na zube ina ci gaba da rusa kuka. Mama da ke kicin ta fito kusan a guje tana tambayar waye. Gani na yasa ta ƙaraso da sauri tana ɗago ni cikin tashin hankali tana cewa me ya samu Bilal ɗin? Sai da na ji numfashi na na neman ɗaukewa kafin na haƙura na daina kukan. Amma na ƙi cewa komai. Tun mama na tambaya ta ta tashi ta bar ni. Ta kira Abba a waya ta ce masa gashi na zo ina kuka na ƙi na ce komai. Ya ce mata kar ta kira kowa gashi nan zuwa. Yana kwance ina jin rai, wani irin azababban ciwon kai ya dira min lokaci ɗaya. Yana kwance riƙe da kaina Abba ya dawo. Tiryan tiryan na kora musu yadda aka yi tun daga zuwan Fadila har zuwa yau ɗin. Mama ta zabga tsaki ta ce tun wuri ki nemi yafiyata don wallahi kin ɗauki alhakina. Gaba ɗaya kin tada min da hankali, na ɗauka wani tashin hankalin ne afku. Abba ma ya miƙe yana faɗin Allah ya rufe asiri. Daga haka ya fice daga ɗakin. Mama kuma ta dirami ta ɗaga mata hankali da kukana da nai, kafin ita ma ta fita ta bani guri. Sai na ga masu abin bai dame su ba kenan. Ba ma wanda ya sake bi ta kaina. Sai da aka yi magariba mama ta leƙo ni, lokacin har baccin wahala ya fara fusgata, kaina na ciwo sosai. Sai da na ci abinci na sha magani na wanka kafin na kwanta. Bilal bai kira ni ba kuma har bacci mai nauyi ya kwashe ni. Sai da safe mama take ce min wai mijina ya zo. Ta yi ta tashi na ban farka ba, shine ya ce a banni kawai. Sai ki maza ki gama abin da zaki ma'aza mai kai ki gida, don jiya har gurin 11 yana nan. Sai ka ce wanda aka ce za a cinye ki. Mama ta faɗa. Na yi raurau da ido na ce da ya zo kin masa magana abin da hajjan tasu ta yi min? Ni kuma a wani hurumi? Wannan ai tsakaninku ne, kun fi kusa. Shikenan kuma saboda kin yi ba daidai ba, maman mijinki ta miki faɗa, sai na shiga na rama miki ke nufi ko me? Mama ta faɗa. Sai ko hawaye ya balle min. Ta miƙe tana cewa kin so dai ki ƙara a kanki wata damuwan ne. Banda haka wanda ya sai rariya ai ya san dole za ta zub da ruwa. Duk mutumin da Allah ya haɗa ka zama da shi sai dai ka yi haƙuri ka kuma yi ta taka tsantsan. Abin da ya riga ya faru kuma ai ya faru. Sai dai a rigakafin wanda bai zo ba. Ta faɗi tana ficewa daga ɗakin. Ba dan raina ya so ba sai dan na rasa goyon bayan mama. Na tattara mu azumi kai na gida da yamma. Na riƙa share hawaye a hanya. An min wulaƙanci. Na tafi gidanmu akan su shiga su ƙwatar min ‘yanci na amma sun koro ni. Yadda gobe ma za a ji daɗin a ƙara wulaƙanta ni. Yau na ga rana Anti Labiba. Ita kaɗai ce za ta tsaya min. Amma da nauyi abin daɗi bai kai ni gidanta ba, yanzu kuma sai na kwashi matsala na je mata. A gida muka tarar da Bilal. Ma'azam bai shiga ba. Ya gama sauke min kayan da ban san da su ba a nan tsakar gida, ya bar su ya tafiyarsa. Yana ƙoƙarin saka mukulli na buɗe ƙofar aka buɗe ta ciki. Bilal ya fito a wani hargitse kamar wanda ya kwana bai rantsa ba. Yana gani na ya rungume da ƙarfi, sai ka ci wanda ya shekara yana nema na. Sai yau Allah ya bayyana masa ni. Da na tuna yadda ya tsaya hajjansa na zagi na bai ce komai ba. Take ido na ya kawo ruwa. Na shiga ture shi amma ya ƙi saki na. Sai ma ɗauka ta da ya caka ya wuce da ni ɗaki, yana ƙoƙarin fusgiya bai sake ni ba, sai da ya dangana ni da gado. Na fashe da kuka sosai ina matsawa baya. Ya biyo ni yana cewa me kike yi haka Halims? Kin san irin tashin hankalin da kika jefa ni jiya kuwa? Me yasa kika zaɓi ki tafi biki kira ni ba? Saboda Allah da kika je gidan me kika ce musu? Haɗe kai ne da gwiwa na shiga rera kuka. Ya kaɗa ya raya ne shiru, ne masa banza.
Da ya matso ni kuma zai saka ni a jikinsa zan ƙara fasa wani kukan na janye. Sai ya haƙura ya bani yana cewa ni dai karki jiwo kanki ko abin da yake cikin ki ciwo. Na bar ki ba zan sake taɓa ki ba, amma ki daina wannan kuka. To akan me zaka kore ta kuma a ɗora min laifin har a zo ana zagin iyayena da ba su ji ba ba su gani ba? Na faɗa cikin shashshekar kuka. Kamar wani na Allah, ya yi ƙasa da kai kafin ya kwaso rantsuwa ya ce ba ni na kore ta ba. Ni na kore ta kenan. Kai ma ka sake tabbatar da haka? Na faɗa ina fashewa da sabon kuka. Sai ya taso ya dawo inda nake. Ya ja ni jikinsa yana cewa ita ce ta ce wa Hajji wai kin barta da yunwa. Kuma da ta miki magana ki bata abinci shine kika ce wai ba za ki ba da ba. Ta koma gidan mijinta ko kuma ta tafi gidan ubanta ta ci. Wai ta zo ta takura miki ta hana ki sakewa a gidanki. Tun kafin Hajji ta dawo ta kira ni ta gaya min abin da Fadilan ta ce wai kin yi mata. Na kuma tabbatar mata da ƙarya ne. Na san ba za ki mata haka ba. Ita kanta sai da na same ta na ja mata kunne. Shi ne ma na sa ta tattara ta koma gida tun ma kafin Hajjan ta dawo. Na ɗauka magana ta mutu. Kin san Hajja ita kuma da riƙon magana. In dai bata amayar ba bata jin daɗi. Amma na san tunda ta riga ta miki faɗa yanzu shikenan magana ta wuce. Musamman tunda ta tabbatar hakan bai faru ba. Ƙarya Fadilan ta gaya mata. Haka ya riƙa lallashi na yana gaya min maganganu. Har sai da ya wanke baƙinsa da na gani. Na mai da laifin kacokan kan Fadila. Domin ita ta shirya komai, kuma na yarda ba shi da laifi. Abu ɗaya na ji babu daɗi da bai tsaya min ya fitar da gaskiya a gaban Hajjan ba. Amma kuma da na tuna ita ɗin ba ta da daɗin sha'ani, bai zama lalle ma ta fahimce shi a lokacin ba. Ta yiwu ma ta haɗa da shi, yadda kuma take magana ba tare da tauna kalamai ba, sai ta faɗa masa wani abun mara daɗi da zai iya tasiri a rayuwarsa, tunda mahaifiyarsa ce. Babu kunya kuma kwana 2 da yin haka, da yamma ina zaune, sai ga Hajja da jikarta Mansura suka zo da kwanukan abincin da na kai mata waccan ranar, wai ta rako ta ta bani haƙuri. Ni abin ma sai ya bani kunya ya kuma bani takaici. Ta dinga zagin Fadila tana cewa duk ita ce ta ziga ta. Sai daga baya da Bilal ya zauna da ita ya mata bayani ta gane gaskiya, kuma ta san bata kyauta ba da ta ɗau mataki ba tare da ta yi bincike ba. Ne dai ne ta Allah Allah ta tafi, kafin ta sake samun wani abin da za ta ce na mata laifi. Har raina kuma na ƙudure tsakanina da su gaisuwar mutunci kawai. Babu dogon zumunci, tunda na fahimci abin a jininsu yake. Su rufe ido su ciwa mutum mutunci idan abu ya haɗo ku, daga baya kuma ba kunya su waske. Bayan wani lokaci, haka rayuwa ta ci gaba da gangarawa, yau fari gobe baki. A yanzu da nake lissafa watannin aure na 15 da Bilal, shekara 1 da wata 3 kenan. Tabbas a zaman da muka yi, na yi karatu da yawa tattare da halayensa, waɗanda a baya ban san su ba. Babban abin da na fara hankalta da Bilal shine, mutum ne mai son abinsa. Tabbas Bilal na da son abinsa, kuma yakan iya rufe idanu ya ciwo ko ma wane ne mutunci idan har ya shigo gonarsa. Idan yayi wani abin sai na shiga mamakin ta yadda har muka shafe tsawon shekaru 6 muna soyayya, ya aka ban taɓa fahimtar shi ɗin haka yake ba. Da fara abin ya dame ni ko na ce yana damuna. Amma da na zauna ne wani tunani, na kuma yi amfani da maganganun Hausawa da suke cewa idan mutum ya nuna yana son abinsa, ka taya shi, sai ku zauna lafiya. Haka na yi amfani da shi kuma nake zaune lafiya da Bilal. Idan akwai abin da yake so samun rai wani lokacin, bai wuce yadda idan kullum na buƙaci wani abu a gurinsa da yake ganin bai zama dole ba, zai rufe ido ya ƙi min. Amma ina kallo ko da bashi zai ci zai yi wa 'yan gidansu. Tabbas ina jin babu daɗin hakan a raina. Aƙalla ko da ba a duk sanda na buƙata ba, nakan so a ce yana kamanta kyautata min nima. Amma kuma wani sa'in, idan na yi tunani sai na ga hakan ba komai ba ne. Hajja mahaifiyarsa ce, ita tilasta hidimta mata. Su ma kuma sauran 'yan uwansa idan ya musu zumunci yayi. Da wannan nake danna kaina, musamman kuma da alhamdulillah, duk abin da na rasa a gurin Bilal, nakan samu sama da shi a gurin iyayena da ba sa gajiya da hidimta min. Musamman Abba, kusan ko da yaushe na je gida ko muka yi waya, ko wani cikin ƙannena zai zo, sai ya bayar da saƙon kuɗi ko wani abin amfani an kawo min. Ita kanta mama duk yadda a kullum Anti Labiba take zuga ta a kaina, wani sa'in ta ji, wani sa'in ta toshe kunnenta. Musamman tun da cikina ya fara girma, wani tausayi na take ji, bini-bini za ta yi min miya ta bayar a kawo min, sai dai Bilal ya tafasa mana shinkafa ko taliya mu ci. Na yi zaton tun da cikina ya fara girma, Bilal zai yi tunanin ya kamata mu fara siyan kayan bebi, muna ajiyewa. Ban masa magana ba, saboda tun saɓanin da muka samu da babbar sallah akan naman layya, na yi alkawarin ba zan sake saka masa baki akan duk wani abu da ya shafe shi ba, ko kuma ya zama dolensa. Raguna guda biyu ya turke tun ana sallah saura kwana 5, wanda ya ce ɗaya Hafiz ne ya bashi, Ɗaya kuma shi da Abubakar suka haɗa kuɗi suka siya wa Hajja. Ranar jajiberin sallah baban gida ɗan ƙanwar Hajja ne ya zo ɗaukar rago. Guda ɗaya ya ɗauka ya tafi da shi. Ba a rufe awa ɗaya ba sai gashi ya sake dawowa. Ina cikin ɗaki kuka rago ne ya fito da ni. Dan san ban ji motsin buɗe gate ba. Ban ma san da ya fita bai kulle min ƙofar ba da kyau. Gani yana kicikicin kwance rago ya sa na dakatar da shi ta hanyar tambayarsa lafiya, ina kuma za a kai shi. Hajja ce ta ce duka biyun can gidan za a kai. Na leko ina ta sallama, na ma zata ko bacci kike biki amsa ba. Ya bani amsa, mamaki ya kama ni. Me yasa za a kai ragon kuma can gidan? Na tambayi kaina. Ban sake ce musu komai ba. Yana tsaye suka gama kwance shi. Yaron da suka zo tare ya ja shi suka fita inda ya bar mashin ɗinsa. Har na ɗauki waya zan kira Bilal a lokacin, sai kuma na ce bari kawai sai ya dawo. Yana tsaka da haɗa masa abin shan ruwa, sai gashi ya shigo. Daga yadda na ga bai damu da rashin ganin ragunan ba, na fahimci da saninsa kenan aka kai can. Sai da aka sha ruwa bayan ya dawo daga sallar isha kafin na taso masa da zancen. Ni na ce a kai can, don na san idan an bari a nan ke da kike fama da kanki ba iya aikin zaki ba. Ƙarshe ki tara mutane su cinye. Amsar da ya bani kenan. Dama cike nake da haushin ƙin yi min ɗinki da yayi. Wannan sallah ma cewa ya shi ba ɗinki ne a gabansa ba, ai ina da kaya na saka mana. Amma a gabana ya shigo da atamfofi uku, har da les ɗaya, na Hajja da Fadila, wadda ta ƙara dawowa gida zaman ya ƙi daɗi. Sai haushin ya zamar min biyu. Ga wancan, ga na ɗauke rago yanzu. Kawai na tashi na bashi guri ba tare da na ce mai komai ba. Washe gari bayan an sauko daga sallar idi ya kira ni, wai na shirya na tafi can gidan nasu mai aikin nama. Sai na ji kamar ma ya raina min wayo. Shi da ya ce a kai can saboda ina fama da kaina ba zan iya yi a gida ba? Kuma yanzu ya ce wai in tafi in taya su a can? Sai na ce masa kaina na min ciwo sai dai ko gobe. Na yi kwanciya ta, haka na wani ƙamshin suya hanjin makwabta duk ya gama cika min ciki. Na dinga jin kamar na yafa mayafi na na leƙa ɗaya daga cikin gidajen a bani in taɓa. Na ci burin suyan naman sallan nan, har spices na karɓo a gida da na je, amma ya wani ɗauka ya kai gidansu. Da magariba na ji ba zan iya haɗiye kwaɗayina ba, kawai na kira mama na ce mata ta bayar da hanji a kawo min. Na ji daɗin bata tsaya bin ba'asi ba, ta ce min to. Ba a ɗauki lokaci ba kuwa Imam ya kawo min da zafinsa, da alama sun yi daren aiki lokacin aka sauke. A falo na zauna, na baɗe hanjin da yajin daddawa, ga zoɓona mai sanyi a gefe. Yana ci farin ciki na ratsa ni, a haka ya shigo ya same ni. Ya man kallo ɗaya ya ɗauke kai, ban damu ba na shiga masa sanu da zuwa. Ya amsa min a ciki ya wuce ɗaki. Ko me ya tuna kuma sai gashi ya fito fuska a sake. Har ya zauna muka ci kayan cikin tare, yana min mita wai na rage cin yaji. A kicin na tsinto farar leda da ya ajiye da wani ɗan kayan ciki kamar za a ba wa mage. Tun daga kalar suyar ma na ji zuciyata ta fara tashi. Na mayar inda na gani na ajiye masa. Washe gari kuwa tun da sassafe muka fita tare, ya kai ni can gidansu. Yana fita nema na silale, ban koyi wa Hajjin sallama ba na tafi gidanmu. Shikenan sassalar laifin nawa. Har aka ci kwana 3 da sallah ban ga an aiko min da naman rabon naman ba. Tsautsayi sa ne masa zancen, shikenan ya balbale da masifar da sai da na ji ina ma ban kula shi ba. Wai har shi yake ce min zalaman miya akan nama. Dama tun da aka zo ɗaukar ragon sun gaya masa maganganun da na faɗa musu, kawai shiru ya min. Yanzu kuma yana sane ya hana a kawo min don ya ga gudun ruwana, amma na kasa haƙuri sai da na tambaya. Komai sai na nuna zalamata. Ba zan jira in ga abu zai tare da ni ba ko kuwa sai in fara maganganu ina kai magana gidanmu. Na riƙa juya magana a raina, wai ni ce zalamammiya. Kuma ya rasa akan me zai ci min mutunci sai akan nama. Naman da bayan soyayye da dambu da kilishi har ɗanye aka kawo min daga gidanmu, na saka a freezer. Amma shi ne yake faɗin na yi zalama a kai. A duk abin da yake min babu wanda na ji ciwo irin wannan. Duk yadda na so in danne zuciyata kan maida masa martani na kasa. Daga ƙarshe na ce masa zalamamme ya san kansa. Domin tun kafin a kawo lokacin da zai ɗauki naman layya ya bani, ni na bashi ya fi so adadi. Ina wuta ko ya jefa ni a ciki. Daga martani ya ce na masa gori. Ya rinƙa jidali kwana da kwanaki bai sauka ba, sai da ya ga na kwanta riris rai a hannun Allah. Muka je asibiti aka ce jini na ne ya hau. Kuma shi kenan haka suka cinye naman ko tsoka ɗaya ba a bani ba. Ƙarshe ma saboda rashin kunya, cikin na ya riƙa ɗiba yana ba abokansa idan sun zo. Ni dai na ido kawai. Dan lamarin Bilal ya fara shallake mamaki, ya fara bani tsoro. A haka ciki na shiga wata na 8 har ya kusa 9, amma ko pant bai siya ba, ko ya bani na siya.
Ban damu ba, saboda cikin abin da nake samu, na siyi duk wani abu da nake buƙata. Abin da na saka raina shine ba zan taɓa tsaya jiran Bilal a komai ba. Idan ya ɗauko ya bani fine, idan ma bai bani ba zan yi wa kaina. Na saka wa raina komai lokaci ne, akwai ranar da dolensa zai yi. Tafiya ta taso Bilal zuwa Enugu, za su halarci wani taron bita. Tafiyar kwana 4 ce. Tunanin yadda zan yi na shiga yi, don ba zan iya zama ni kaɗai ba. Da farko na yi tunanin ko na tafi gida, sai kuma na canza shawara kawai tunda Amira suna hutu, sai na kira ta ta taya ni zama kawai. Da zai tafi ya ce min Abubakar zai zo ya zauna a gidan kafin ya dawo. Da yake an gyara fallon ɗakin da ke tsakar gida, nan ya fito masa da katifar ɗakinsa tunda akwai ban ɗaki zai zauna a gurin. 10,000 ya bani, ya ce idan na fita awo washe gari sai na biya na 'yan tsince-tsince kafin ya dawo kuma mu ga sauran abin da za a siya. Mama na kira na gaya mata Bilal ya yi tafiya, Amira ta zo ta taya ni zama. Da yamma kuwa sai gata. Ni shaf na sha'afa ban gaya masa cewa zan kira Amira ba. Sai washe gari da muna waya ya ji muryarta yake tambaya ta yaushe ta zo. Na sanar masa tun jiya na kira ta. Amma da kin gaya min za ta zo ai ba sai Abubakar ya zo ba. Sai na ce masa to yanzu banda abinka me ya haɗa zaman Amira da na Abubakar. Na ɗauka ya zo ne saboda ko da wani abu na emergency zai tashi, akwai namiji a gida. Ita kuma ka san ina buƙatar mai kama min 'yan ayyukan cikin gida, shara da sauransu, tunda kai kake yi, yanzu kuma baka nan. Kuma ba haka ba idan ciwo ya tasan min cikin dare, Abubakar na can waje, ta ya zai iya sani? To ai da kawai sai ki tafiyar ki gida, idan na dawo sai ki dawo. Amma me ya amfanin a cika gida da mutane? Ya sake faɗa. Sai na yi shiru kawai, dan na yi wa kaina alƙawarin na daina biye masa. Amma har raina na ji zafin magana zuwan Amira yake nufin an cika masa gida da mutane. Tunda shi ya ka Abubakar ai.
Yau ai ke ma kin san wannan a zaune take. Har hakan ya baki mamaki? A halin Bilal dai kin san ai ba zai so hakan ba. Kuma bata ƙare ba, wani abin ma sai in ya dawo. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.